Sai zo an ce an zo ne za sai sa wata riga, sai ce an zo za a cece ku, sai kuma ku yarda cewa ceton ku za a yi. Yanzu mu a can fa lokacin corona a tarihin Najeriya, kai da duk duniya ma gabaki ɗaya, babu inda aka matsa wa ɗan adam lokacin corona kamar jihar mu. Sai da muka yi sati sama da 10 wani abu ba a sallar juma'a a jihar Kaduna. Na rantsi da Allah, unguwanmu kaɗai, masallaci na ne kaɗai ake ƙarfin da ake kiran sallah. Lokacin da aka sa dokan nan, har gida wani jami'in tsaro ya zo ya same ni, ya sallama da ni, na fito. Ya ce min, malam, ya ce to da Allah a yi haƙuri, da Allah a kiyaye. Ya ce na zo ne in sanar da kai har gida saboda yanayin dokar da aka sa, su ake sai an ci mutuncin mutane. Yanzu yau wanda fa kulla mutane sama da sati 10 wani abu ya hana su fitowa sallar juma'a da sunan corona, to yanzu yana cikin waɗanda za su ceto arewa. Yana da tashi buƙatar ba ta biya ba. Yanzu wai yanzu shine zai yaƙi azzalumai. Wai wani farin jini yake da shi wai na musamman yanzu a arewa. Eh, wannan na baka ɗaya kenan daga ciki. Yanzu ya zo, mutane sun manta, ya taɓa faɗa yake cewa me ya kai talaka Abuja? Ai Abuja ba gurin zaman talaka ba ne. Haka haka yi ana zaune, Kaduna State University ya zo ya ƙara kuɗin makaranta. Na rantse da girman Allah, na san ɗaliban a lokacin da ya ƙara kuɗin makaranta, wasu suna da bulkiri, wasu suna da bulfu shekara da za su ƙarasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, saboda babu kuɗin da za su ƙarasa, don kuɗin makarantar ninninka shi aka yi. Ni nan na yi iya ƙoƙari na akwai wanda na bi hanyoyin don in taimake su a samu kuɗin da za su ƙarasa makaranta. Wallahi da ba a samu ba, karatun lalacewa yi. Yanzu yau wanda ya zo ya samu 'ya'yan talakawa a makaranta ya ninninka kuɗin makarantar, shi gwamnan da ya zo yanzu, shi da ya zo ya rage, tsakaninku da Allah, da wanda ya rage da wanda ya ƙarawa, ke son talaka da alheri? To yanzu wanda ya zo ya samu ɗan talaka ya ninninka kuɗin makaranta, makarantar tafi ƙarfinsa, yana ji yana kallo ya bari, saboda ku ɗin ku ne matsala. Ka je ka zo ka gani, sai ya ce to yanzu waye gwaninku? Sai ya ce ai wane ne. Sai kaga ana abin nan, wai yanzu wai ya zo kuma wai zai ceci mai arewa. Allah ya kiyaye. Eh, Allah ya kiyaye. Yadda kaga mun faɗa muku in matsala ta taso, shi ma wannan ɗin za mu faɗa muku. In ba ku ji ba, to fa sawfa tara izan jalal gubaru a farsun ta hataka am himaru. Yawa, duk wanda ya zo yanzu ya ce zai ceci arewa, ku kalla ku gani me yayi na jin kanku da tausanku a baya. Eh, ai ba daidai ba ne tsakanin wanda ya buɗe rayuwar mutane ya bar su suka saki wajen kowa ya nemi harkar da zai, da wanda ya zo ya ba da muhimmancin shuka fulawa a bakin titi ya fi muhimmanci sama da ɗan adam ya rayu. Ba ruwansa in ya zo ko kuna cin abinci ko a'a, zai rusa gurin a ce shuka fulawa ma ya fi muhimmanci, ya fi amfani sama da ɗan adam ya rayu a gurin. Shi kuma tantancewa na ma'aikata, ka je ka tambaya a jihar mu, billahi lazi tantancewa da aka yi musu, ko a lahira aka tantance za ka san tantance. Dan ni dai na san an yi verification, ban san iyakar shi ba. A yi, a yi, a sake, duk sai yan jiha sun san wannan. To yanzu wai waɗannan mutanen su ne suka zo za su ceto arewa. Allah ya kiyaye. Kuma sai ka samu mutanen mu ne suna za su zo za su goyi bayan su da sunan za a ceto arewa. Ne zai cuce ku, ya cuce ku, ya cuce ku, sai an tafi can, sai kuma ya sake biyo wata zuga, sai zo an.